ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, ine mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa wannan yammaci na Alhamis, wanda ya daidai 17 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda shi daidai da 5 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. In ba a manta ba, satin da ya gabata mun tsaya aya ta 254 ne, ma'ana faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawmun, ga yini ya zo gaba, la bai'un fihi, babu ciniki da kasuwanci a cikin wannan yini, wala khullatun, sannan abota ba ranan ba abota ta tsoron Allah ba, wala shafa'a, sannan ceto a wannan ranan ba zai yi amfani ba sai da izini daga a shiga ta gaba za ta yi bayani. Wal kafiruna hum zalimun, kafirai su ne azzalimai. Wannan kuma mun yi bayani gwargwadon abin da aka fahimtar da mu a taƙaice. Da haka za mu shiga aya mafi girma a cikin Alkur'ani. Wannan aya, Ayatul Kursi, babu wata aya cikin Qur'ani da ta kai ta ko ta fita. A littattafai da Allah ya saukar ga baki ɗaya ba a yi ba, har aka gama ba a yi ba, har a tashi duniya ba za a yi ba aya wacce ta kai wannan fifiko, ta kai ta daraja, ta kai ta matsayi a dukkanin littattafan Allah da ya saukar. Hadisai da dama sun tabbata daga manzon Allah, kamar yadda yanzu za mu ji bayanin su in Allah ya da mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه
Wannan ta yi yawa. A rage ta.
إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Ubangiji ya ce, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. A cikin Alƙur'ani dukkanin aya da kaji ta buɗe da lafzul jalala, wannan aya tana da girma, tana da matsayi ɗoriya akan sauran ayoyin da ke cikin Alƙur'ani. Ayoyi guda 40, guda 34 a cikin Alƙur'ani suka buɗe da irin wannan. Wannan ita ce ta biyu a jeri. Mun biyo faɗin Allah a can baya, Allahu yastahzi'u bihim. Wannan ita ce ta biyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu, Allah, la ilaha, babu abun bauta. Asalin fassaran haka zaka tsaya, la ilaha, ba abun bauta, illallah, sai Allah. Amma in kana so ka fitar da ma'ana sai ka ce Allahu, Allah, la ilaha, babu abun bauta bisa cancanta. Dan akwai masu bautan wasu abubuwa, amma bautan ba bisa cancanta suke yi ba. Naka la ilaha, ba abun bauta bisa cancanta, illa huwa, sai shi shi kadai. Ma'ana shi shi kadai ya cancanci a bauta mai. Shi yayi halitta, shi ke azurtawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke komai. La ilaha illa huwa alhayyu, Allah shi alhayyu, rayayye.
Dukkaninmu nan ga muna da rai a yanzu, amma wata ran za mu mutu. Kullu man alaiha fan, amma shi Allah wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Shi shine alhayyu, ma'ana rayuwa Allah cikakkiyar rayuwa ce wacce babu mutuwa tare da ita, ko a baya ko a gaba mutuwa ba za ta taba zuwa kusa da Allah ba. Shine alhayyu, mai cikakkiyar rayuwa, babu naqasu, babu tawaya. Alqayyum, Allah shine tsayayye, tsayayye akan bayi, tsayayye akan kanshi. Shi Allah ya tsayu shi a karan kanshi, sannan tsayayye ne akan halittunsa. Sammai da kasai Allah ya tsayu akan su. Sammai ba za su taba canza tsari kan yanda Allah ya ajiye su ba, kasai ba za su taba rugujewa bisa tsarin da Allah ya ba su ba. La ta'khudhuhu sinatun, Allah gengedi baya riskan shi, baya kama shi. Wanda bai yi gengedi ba, ai nake ga ba zai yi bacci ba ko? Dan duk wanda zai yi bacci gabanin yayi sai ya fara da gengedi sannan ne zai yi bacci. To Allah gengedi bai riskan shi, Allah baya gengedi, shine la ta'khudhuhu sinatun. An ce ta'khudhuhu ba ta kama shi, dan gengedi ba kai ke gayyato ta ba, an lokacin shi ya zo kawai zai kama ka ne. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, wala nawm, ballantana bacci. Man zalladhi yashfa'u indahu, wane ne wanda wannan zai yi ceto indahu a wurin Allah ran tashin kiyama? Dan a duniya ba a ceto irin wancan na lahira. A duniya ana kwatanta ceto ne, kamar ya mutum ya yi laifi an kama shi, ina ma nike ne, na ma manta wallahi. A nan duniya ba a yin ceto. Irin ceton da ake yi a nan duniya ceto ne na mutum ya yi laifi, 'yan sanda, sojoji ko kotu ta kama shi, ya san wani, wancan ɗin sai ya ji labari ko ya sanar da shi, sai ya kira ya ce ɗanmu ne a sake shi, yaronmu ne a sake shi, kaga ya cece shi kenan. A nan duniya ana irin wannan, amma a gaban Allah, wanda ya je gaban Allah yana da laifi, duk taron duniya, mala'iku da annabawa da waliyai, ba wanda ya ce ya Allah ɗanmu ne, ya Allah ɗalibinmu ne, ya Allah ƙaninmu ne, ba wanda zai yi wannan. A gaban Allah ba a wannan. Shine man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. A wurin Allah ba wanda ya isa ya ceto sai da izinin Allah. Ya alamu ma baina aidihim, Allah shi ke sanada, yana sana abin da ke gaban bayi. An ce ma baina aidihim, abin da ke gaban su, wa ma khalfahum, da abin da suka baro a bayan su, Allah shi ya san wannan. Wala yuhituna bi shay'in min ilmi, bayi ba su kewayi ilimin Allah ba, komai da kankantan abu da kake tunani ba abin da suka sani, illa bima sha'a, sai abin da shi Allah ya so su sani. Amma su san komai na Allah ba, an haɗa ilimin mutane duka da annabawa duka da mala'iku duka, ba abin da suka sani na ilimin Allah ko na wani abu da ke da, sai abin da shi Allah ya sanar da su. Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, kursiyin Allah ta yalwaci sammai da kasai, ma'ana ta fi girman su, ta fi faɗin su, kamar yadda za mu yi bayani in bayani ya zo. Wala ya'uduhu hifzuhuma, amma duk da haka tsare sammai bakwai da kasai bakwai da halittun cikin su bai taɓa ba Allah nauyi ba. Wai a ce yau Allah abin ya mai nauyi har ya gaji ya saki, ko sun yi kaman za su faɗi, Allah bai taɓa yin haka. Shine wala ya'udu wa huwa al-aliyyul azim. Shi Allah shine al-aliyyu, mafi ɗaukaka. A Qur'ani Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi, fir'auna ya ɗaukaka a duniya, labarin shi ya je ko ina. Amma waye mafi ɗaukaka na gaba ɗaya? Shine Allah, Allah wa huwa al-aliyyu, shi Allah shine al-aliyyu, maɗaukaki, sannan al-azim, mafi girma. Akwai waɗanda suke da girma an yi su, amma yanzu ina suke? Waɗanda ke da rai yanzu za a yi lokacin da ba su, amma shi girman Allah da buwaye shi tana nan dindindin. Gabanin mu shiga tafsirin ayan nan, zan so mu biya hadisai cikin hadisai kusan 100, sai mu zaɓi biyar ko 10 mu biya. Wannan zai ba mu ido da haske dangane da me muke so mu karanta. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi. Wata rana manzon ya ce da Ubay bin Ka'ab, ya Abul Munzir, ana ce mai Abul Munzir, yace Wace aya ce a ayoyin Alkur'ani duka tafi kowace girma? Sai Abul Munzir ya ce da manzon Allah, ya ce qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan yana da cikin tarbiyya da ladabi na sahabbai. Dan annabi ya tambaya, wani lokaci ba sa shiganta, cewa suke Allah ya sani, annabi ya sani. Da haka sai da ya maimaita mai so uku, shi ma ya maimaita. To a karo na uku sai ya jarraba, sai ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursiyu. Manzo Allah sai ya taba ƙirjin shi. Bayan ya taba ƙirjin shi sai ya ce li yahnikal ilmu, ilimi ya wadaci zuciyarka, ma'ana kacinka. Tabbas ita ce. Allah bai saukar da wata aya a Qur'ani ko a Attaura ko a Linjila ko a Zabura wacce ta kai girmanta ba. Ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kaga wannan tabbaci daga manzo Allah. Hadisi na biyu, akwai hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi ingantacce, wanda hadisin ya fito da ruwayoyi da sanadi daban-daban, amma mafi yawancin ruwayoyin an ce duk sun tabbata. Za ku ji ana biyawa wani lokaci a ce Abu Huraira, wani lokaci a ce Abu Mu'az bin Jabal, wani lokaci a ce Ubay bin Ka'ab, da wasu cikin sahabbai ma, cewa an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wani a cikin su ajiya na zakka ta dabino da wani sashe na abinci. Ya ajiye, sai ya fahimci ana iban abin. Da ya rasa wa ke iba, sai wata rana sai ya ɓoye, ya laɓe, ya ga waye ke zuwa ya ɗauka. Nan ya fahimci da daddare ake iba, ashe aljani ne. Sai ya kama aljanin. Wannan ya faru da sahabbai sun kai biyu ko uku. Dan a ciki Ubay bin Ka'ab, shi sanda suka haɗu da wancan ya ce mai mutum ne ko aljan? Ya ce aljani ne. Ya ce maga hannunka in gani. Da ya riƙe sai ya ji gashi, ya ji ƙafa ne, hannun kaman ƙafa irin na kare. Ya ce haka hannunku yake? Ka ji ƙarfin hali. Suka dan yi fira ma sama sama. Haka hadisin da ya fi inganci wanda ake ɗaurawa a nan shine hadisin Abu Huraira, wanda Imam Bukhari ya fitar da shi. Abu Huraira ya datsa shi, ya tare shi. Kwai a ciki Ubay bin Ka'ab ma. Da haka Abu Huraira da ya kama wanda ke wannan satan ya riƙe shi, shi bai san aljani ya riƙe ba. Ya ce la'arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi zan kai karanka wajen manzon Allah, ya bani ajiya kana iba. Sai kawo mai hanzari, kuka, talauci, iyalai, abinci, yunwa, kaza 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 kaza. To su sahabbai zuciyarsu tana da irin wannan abun, in ka faɗan musu magana yadda suke. Sai ya sake shi, ya ce to shikenan, ba matsala, je ka. An ce washe gari da ya je wajen manzo Allah, bai ma manzo Allah magana ga abin da ya faru ba. Manzo Allah da kanshi ya ce da shi maza fa'ala asiru kalbariha, wannan prisoner, wannan da ka kama jiya, ya kuka da shi? Sai ya mamaki, ya ce manzo Allah na kama shi yana iban abu, amma ya kawo hanzari, iyali, yunwa da sauransu. Manzo Allah ya ce ƙarya yake. Sai ya ce zai dawo. Abu Hurairah ya ce tunda manzo Allah ce zai dawo, ya ce wallahi na san zai dawo. Ranan ban yi bacci ba, sai na je na tarawa. Ya ce da ya tara, wallahi sai gashi ya dawo. Ya daɗa kama shi, sai yau ba hanzari. Ya daɗa kawo mai uzuri na ƙarshe wanda sai da ya sadau sai ya haƙura. Bayan ya haƙura ya saki. Yana haɗuwa da manzon Allah washe gari, manzon Allah ya ce ya kuka yi jiya da mutumin ka? Sai ai manzon Allah ya daɗa kawo uzuri, amma ya ce ba zai dawo ba. Ya ce zai dawo. Ya ce zai dawo. Shi kuma sai ya sa a ran shi, ce to wannan karan ba haƙuri ba yafiya, an ko na kama shi sai na kai. Da ya je ya daɗa ɗana tarko kuma ya kama. Ya kama shi a karo na uku, sai ya yi, sai ya ce yau ba sarki sai Allah, sai mun je gobe. Sai ce to me zai hana ka sake ni, zan faɗan ma wani abu wanda zai amfane ka na ilimi wanda na san baka sani ba. Wasu sahabbai yana daga cikin abin da suke yake burge su a maganan ilimi, abin da ba su sani ba. Ya ce za ka faɗan ma abin da ban sani ba? Ce zan faɗan ma. Sai ya ce mai ayatul kursiyu, in dai za ka karanta ta wajen kwanciya, daren ka gaba ɗaya, ko aljani ya zo taɓa ka ko shugaban aljanu ya zo taɓa ka, ba zai iya ba. A yininka an ka buɗe yini da shi, yininka gaba ɗaya Allah zai baka masu tsaro cikin mala'iku wanda duk shaidancin shaidan ba yanda ya iya da kai. Sai ya ce to ka cika alƙawali, ni ma ka sake ni. Ya sake shi. Bayan ya je, manzon Allah ya ƙara cewa ya kuka da shi jiya? Ya ce manzon Allah jiya kaji kaji yadda muka yi. Sai manzon Allah ya ce da shi sadaqaka, wannan maganar da ya faɗa ma na ayatul kursi tana maganin kaza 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 gaskiya ne. Wa huwa kadhubun, amma fa maƙaryaci ne, yana yin ƙarya.
Sai manzo Allah ya ce da shi, wai ka san wa kake haɗuwa da shi a waɗannan dararen kuwa? Shi ban san kowa ba. Ya ce shedan ne fa. Wasu malamai suka ce asalin shedan da ya yi mu'amala da Annabi Adam zamanin rayuwar shi. Wasu kuma suka ce a'a, shedan dai shedan. Wallahu ta'ala a'lam. Wata rana manzon Allah sallallahu hadisi na uku. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani cikin sahabbai, sai ya tambaye shi, ya ce ka yi aure? Sai ce manzon Allah, ban da kuɗin da zan yi aure. Akar makallahu. Wannan hadisin naku ne marasa aure. Sai ya ce bai yi aure ba. Ya ce ai shi ya ce sai indi ma a tazawwaju bihi ya Rasulullah. Manzo Allah, ban da abin da zan yi aure ai. Sai ce awalaysa ma'aka suratul ikhlas? Sai ce baka san surar, baka iya suratul ikhlas ba? Qul huwallahu ahad zuwa ƙarshen ta ce na iya. Manzo Allah ya ce rubu'ul qur'an, ɗaya bisa hudun qur'ani kenan fa. Manzo Allah ya ce alaysa ma'aka suratul kafirun? Ya ce baka san suratul kafiruna ba? Qul ya ayyuhal kafiruna. Ya ce manzo Allah, na iya ta. Manzo Allah sai da ce mai rubu'ul qur'an, ɗaya bisa hudun qur'ani fa kenan shi ma. Biyu, kaga ga samu rabin alqur'ani misali. Ya da ce ma alaysa ma'aka suratul zalzala? Baka iya suratul iza zulzilatil ardu ba? Yace na iya ta ita ma. Yace rubu'ul qur'an, ɗaya bisa hudun qur'ani, kaga uku ya haɗu ko? Sai ya ce alaysa ma'aka suratul nasri? Shin baka san iza jaa nasrullahi ba? Yace manzo Allah, na san ta isa ma. Yace mai rubu'ul qur'an, ɗaya bisa hudun qur'ani kenan. Kaga an samu ɗaya bisa huɗu ma su huɗu kenan. Sai manzo Allah ya ce alaysa ma'aka ayatul kursi? Shin baka iya ayatul kursi ba? Yace bala ya rasulullah. Yace manzo Allah, na iya. Sai ce fatazawwaje, ya ce kai aure, ba matsala. Wannan yana bukatan fashin baki. Ana kawai dan mutum ya san wannan surorin da wannan ayar kawai sai ya tinkari aure? Asalin aure na musulunci zai iya tinkaran shi, amma aure na al'ada ba zai iya tunkaran shi ba. Ku dinga bambancewa, akwai aure na al'ada, akwai aure na addini. Aure na addini ba a ɗaura wa rai abin da Allah bai ɗaura mata ba. Aure na al'ada sai inda sai gidan da ka kai kanka, ka gama haɗa duk abin da za ka haɗa, ka kashe miliyan 20 a akwati, wata tsohuwa tana gefe da ta za ta ce bai sa silifas a ciki ba, an bai kawo ba ba za a yi auren ba. Silifas. Ka gama haɗa duk wani abin da ka haɗa, ka je ka kama wurin da za ka zauna na 500,000, wata ta zo ta ce ya musu kankanta, ya musu kankanta, ba za su sa su a nan ba. Mahaifinta har yanzu gidan haya yake, amma su ba za ta zauna nan self content ba, sai two bedroom, amma har yanzu mahaifinta yana can gidan haya yake. Wannan abin da iyaye suke kuskure ne. Arziki na Allah yana ba wanda ya so a lokacin da ya so. Hadisi na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya salla azhar ya biya ayatul kursi bayan ya gama kan ya tashi, ya biya ayatul kursi bayan ya gama la'asar, magariba haka, isha haka, asubahi haka, haka rayuwar shi take. Wannan in ka gan shi abu ɗaya ya hana ya shiga aljanna, mutuwa. Manzon Allah wannan hadisin sai yake cewa amma ba kowa ke iyawa ba in ba annabi ba ko siddiqi ko shahidi. In ka jaraba kuma zaka ga yana da wahala, zaka kama abu kaɗan ƙarami ne. Wata rana he ka an gama sallar kawai zaka ji girrrr, yana duba ka ga wata kwastoma ce tana ba da kuɗi, fit ka wuce, ka rusa lissafin, ka rusa lissafin. Ba kowa ke iyawa ba. Hadisi na shida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake biya ayatul kursi bayan kowace sallah to yana cikin ƙarƙashin kulawa Allah a rayuwar shi ne gaba ɗaya. Allah na kulawa da shi ta hanyar bashi mala'iku duk inda zai je ya shiga ya fito. Akwai mala'ikun da aikinsu kawai tsakanin sallar da ya azahar da la'asar da ya maimaita, mala'ikan nan shi aikin shi kawai yana tsare da mutum ne dalilin ayatul kursi da ya biya. Hadisi na gaba, wata rana wani mutum ya kai ƙara, ƙaran kanshi, ƙaran matar shi, ƙaran gidan shi wajen manzon Allah. Ce manzon Allah, gidana ba albarka, in ji shi. Manzon Allah ya ce ba albarka, ya ce abincinmu da mun zuba ya ƙare, ba za a ƙoshi ba. Al'amuran manzon Allah ya ce ka dinga biya ayatul kursi a duk abin da za a yi, a abincin in za ku ci, a gidan in za ka shiga, albarka za ta lulluɓe ku gaba ɗaya. A dinga biya ayatul kursi. Ba a taɓa biya ta a abinci ba ko a abin sha Face wannan abincin sai yayi albarka, wannan abin shan sai yayi albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a wani hadisi, Allah bai taɓa halitta ba a sammai ko a kasai ko a aljanna ko a wuta aya wacce tafi wannan ayar. A gaba ɗaya halittun da Allah ya halitta na ababe da ake karantawa na littattafai, babu wacce ta kai wannan aya da muke magana akan ta, Ayatul Kursiyu. Na gaba, duk gidan da ake karanta Ayatul Kursiyu, shaidanu ba su iya zama ma kwata-kwata a gidan. Wata ruwaya aka ce idan mutum ya karanta Suratul Baqara a gida, sai ya ɗau adadin kwanaki 3, wasu suka ce sati ɗaya, shaidanu ba za su shiga gidan ba. Kana da yara, koya musu duk lokaci bayan lokaci, ka sa a dinga sauke Ayatul Kursiyu a gidanka. In Allah yadda, maganan yara wannan a bige ta a ce ai shaidanu ne suka tashi, aljanu ne, in Allah yadda Suratul Baqara tana maganin waɗannan matsalolin. Wata rana wani mutumi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce, "Ya Rasulullahi, allimni shay'an yanfa'ani Allah bihi." Zala, koya min abin da Allah zai amfanar da shi in ka koya min. Zala sai ya ce, "Iqra Ayatul Kursi, ka dinga karanta Ayatul Kursi, fa innahu yahfazuka wa dhurriyyatuka." Allah zai tsare kai, baka kariya da kai da zuriyarka, hatta duwairatu allati haula dairuka, daruka, har gidajen da ke kewayenka albarka sai ta taba su, ba ma gidanka ba. Ayatul Kursiyu. Wata rana Umar dan Khattab ya zo cikin sahabbai, sai ya jefa tambaya. Bayan ya jefa tambaya, sai suka shiru sahabban. Abdullahi dan Mas'ud sai ya daga hannu ya ce, "Ni zan baka amsa. Tambayar da kai, kana magana akan wace aya ta fi girma a cikin Alkur'ani, wace aya ta fi falala a cikin Alkur'ani, wace aya ta fi kaza, ni zan baka amsa." Yace, "Tabbas ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayar da tafi kowace girma, matsayi, daraja a Qur'ani ita ce Ayatul Kursiyu. Sannan ayar da tafi kowace aya karantar da adalci ita ce faɗin Allah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ayar da tafi kowace aya firgici da razani a Qur'ani ga wanda ya san me take cewa, faman ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu. Aya ta huɗu, ayar da duk wanda ya biya ta zai ji cewa shi dan aljanna ne insha Allah. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wannan kusan guda 10 ma wani abu kenan. Ubangiji subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu. Allah ya ce, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wannan malamin mai sunan shi ne Fakhrur Razi, yana tafsiri da ake kira Tafsirul Kabir, ana ce mai tafsiru na Fakhrur Razi, Mafatihul Ghaib. Lokacin da zai wannan a tafsirin wannan ayar, sai wani bayani mai kyau a shimfiɗa yayi, yace Qur'ani ya gina akan wani tsari na ilimi guda uku. A Qur'ani ana bayanin hukunce-hukunce, yi ga yanda ake yin sallah, azumi, zakka, hajji, aure, kaza kaza, hukunce-hukunce. Bangare na biyu shine tauhidi. Bangare na uku shine kissoshi. Wannan kissoshin ana baka su ne dan ka ji ya aka yi a baya. Waɗanda suka yi da'a ga yanda ƙarshen su ya ƙare, waɗanda ba su yi ba ga yanda ƙarshen su ya ƙare. Yanzu kai an zo zamanin ka, kai ma an biya ma kaza wanda aka yi. An kai irin na waɗancan ga yanda suka ƙare, in kai ma na da'a ga yanda za a ƙare. Me yasa Allah yake wannan? Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin. Dan wanda zai halaka ya halaka akan hujja, wanda zai rayu ya rayu akan hujja. Allah ka sa mu cikin masu rayuwa. La haka wannan Qur'ani an gina shi akan wannan babin. Ana bayani akan hukunce hukunce, sai a dawo kan labari. Ana bayani akan labari, sai a dawo kan tauhidi. Ana bayani akan tauhidi, sai a koma can. Haka yanzu mun biyo ayoyi da ke magana akan saki, saki, saki. Kawai aka zo aka ce hafizu ala salawati. Bayan an gama bayani wallazina yatawaffawna minkum, ana gama aka ce alam tara ilal lazina kharaju, aka gama aka ce alam tara ilal mala'i, an gama yanzu an zo tilkar rusulu, yanzu kuma an zo wannan, sai zamto a baka labarin nan, sai a tsallaka can, sai a tsallaka can. Wannan yayi kama da idan aka ajiye ma abinci, dukkan shi, duk daɗin shi, kullun shi zaka ci, zai gundure ka wata ran.
Ma in ya zamto yau ai tuwo, gobe shinkafa, jibi kaza, gata kaza, ana caccanzawa, to sai kaga abin sai ya fi shiga rai, sai ya fi shiga rai. Gida in ya zamto cewa jinsin abinci ɗaya ake yi, tuwo, duk ran da suka shiga gidan makota aka kuskure aka sa musu shinkafa, ubansu da uwarsu sai sun ji kunya ranan. Za su ji kunya, za ka suna ta wawa su yadda ka san 'yan prison ba su taɓa cin abinci ba. Idan gidanka kullum shinkafa ake ci, duk ran da tsautsayi ya sa suka shiga gidan makota aka ba su tuwo, sai ka ji kunya ranan. Sai an ce gidanku ba abinci ne? Ina tabbatar ma wannan. Idan gidanka shayi kake sha ka ci da kwai da biredi, yaranka abin da suka, duk ran da suka shiga gidan wasu da safe aka ba su koko, ranar he kunya ta kama ka, wawa so za su su ba san shi ba, za su ji ya burge su abin. To haka dan adam Allah ya gina shi, yana son canji. Wannan ya sanya wata rana wata mata mijinta ya ce mata, wance ina so in ƙara aure. Ta ce aure? Ya ce aure. Aure? Ce aure. Sai ta yi wata dabara, sai ta dafa kwai guda huɗu. Kwai ta dafa guda huɗu, ta gama sai wannan ta shafa mai kala yellow, wannan ta shafa mai kala ya ɗan yi jaja-jaja, wannan ta bashi yanda yake, wancan shi ma ta mai kala daban-daban. Ta zo sai ta ajiye mai su guda huɗu a gaban shi. Ta ajiye mai guda hudun sai ta ce zan ma wata jarabawa ne. Ce to ina jinki, ɗauka ɗaya ka ci. Da ya ɗauki ɗaya ya ci, sai ta ce me ka ci yanzu? Ya ce kwai ne. Sai ta ce to ɗau na biyun, ya ci, amma kalansu daban. Ya ci na uku, shi ma kalansu daban. Ya ci na, ta ce to duka dai ya ce kwai ne. Ta ce akwai bambanci? Ya ce ba bambanci, duka kwai ne, kala ne kawai bambancin, kuma ba wani abu ba ne. Ta ce to wannan auren da zaka daɗa ma duk kalan mu ɗaya ne, ba sai ka ƙara ba. Sai shiru, sai ce na tuno wani abu. Ita ce me ka tuno kuma? Ya ce abin da na tuno na gane shine da na ci na farkon ban goshi ba, da na ci na bin he na ɗan ji na ɗan daɗa ƙoshi. Haka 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 haka. Allah ya sa mu dace. Yan maza ma suna da wayo ko? Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allahu Allah. Muka ce ayoyi guda kusan 34 ne a Qur'ani suka buɗe da wannan. Ayar farko Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Aya ta biyu wannan da muka biya. Aya ta uku Allahu waliyul ladhina amanu. Sa'i suratul Ma'ida, suratu Al-An'ami, Al-A'rafi, Al-Anfali, At-Tauba, Yunus, Hud, Yusuf, sai ka je Ra'ad. Zaka haɗu da shi Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya ɗaukaka ginin sama. Summa stawa 'ala al-arshi, sannan sai Allah ya daidaita akan al-arshi, daidaito wanda ya cancanta da shi. A gaba kaɗan sai ya ce Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Allah shi ke da ilimin duk wata dabba da Allah ya halitta mace, sawa'un mutum ko aljani ko dabba ta daji ko dabba ta ruwa ko dabba ta aljani, kullu unsa, duk abin da jinsin mace ne Allah shi ke sane da me ke cikin cikin shi. Wa ma taghidul arham wa ma tazdad, abin da mahaifa take ragewa, ya kamata ciki a haife shi wata 9 da kwana 9, sai aka haihu a wata 6 ko 7. Allah shi wannan ilimin yanda mahaifa ta ragu ko ta ƙaru ɗaya ya zama shekaru ko shekarani ko salasani ko shekarani so biyu na huɗu kenan, Allah shine masanin wannan. Ɗaya yakan shekara 4 a ciki, amma in zai fito galibi yakan fito da wayan shi, ba za a mai wayo ba dan da haƙoran shi zai fito. Ya rage in tambaye ku, zai sha nono ko ba zai sha nono ba? Shekarun shi 4 da haƙora ya fito, zai sha nono? Sai aya ta Allah ya ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. In ka matsa bar suratu Ibrahim zaka haɗu da ayar da tace Allahi allazi lahu ma fis samawati. Ita kadai ce ayar da Qur'ani lafzul jalala a farko ya zo da jarra, kasra kenan. To amma a dalilin da yasa ya zo da jarra dalili ne wanda yake sananne.
Dan aya farko ta ce li yukhrijahum min adh-dhulumati ila an-nur bi izni rabbihim ila siratil azizil hamidillahi allazi lahu ma fis samawati. Ka gani kenan ya zama an yi atsafin shi akan waɗancan. Shi yasa wasu malamai suke cewa wannan asalin yanda bayanin yake badal ne, ai badal bil jarri kenan. Idan kana so ka fitar da bayanin asali sai ne ila siratil lahil azizil hamidil lazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa wailul lil kafirina min azabin shadid. Sai zamto badal kullum min kullin kenan. Haka in ka matsa gaba haka je suratul nuri, Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi kamishkatin fiha misbahun. Rumi, Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Allahu alladhi yursilu riyaha fatusiru sahaba fayabsutuhu fis samai kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilalihi. Allahu alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba yakhluqu ma yasha. Allah shine ya halicce ku daga rauni, dugon mani mai rauni. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqaddarna fa ni'mal qadirun. Allah shine ya halicce ku daga rauni, shine Allahu alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa. Bayan wannan raunin sai Allah ya sa muku ƙarfi kuma. Yanzu a dukkaninmu nan daidai gwargwado akwai waɗanda yanzu ko gidan damba aka kai su za su iya faɗa, lafiyayyu ne. Amma ko 'yan gidan damben alƙanan an Audu maza yake ko wane ne, ana nan ana nan ko wata ran ɗan kallo zai zama, wallahi ɗan kallo zai zama, ba zai iya ba, bai da ya riga ya girma, ƙarfin duka zai fita. Wannan haka Allah ya wa man nu'ammirhu la shi nunakkisu fil khalq. Duk wanda muka bashi shekaru sai mun tauye mai halitta, sai mun tauye mai halitta. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Akwai wanda a cikin ku muke karɓar ran shi tun yana lafiyayye, akwai wanda ba ma karɓar ran shi sai mun bari ya tsufa yanda ba abin da zai iya. Wannan shi zai karanta ma rayuwa malam. Yayi lokacin da yake da rai da lafiya bai shakkan kowa, amma yanzu ya zo lokacin da a gidan shi ma an yi abu shiru kawai yake, bai magana. An yi magana hawan jinin shi zai tashi. Yanzu ko me ya gani shiru kawai yake. Allah ya sa mu dace. Da haka an ka bi ayoyin nan haka za ka yi ta gani, duk inda ka isko Allahu za ka maganan da za ta biyo babban magana ce, har sai ka je na ƙarshe a Ƙur'ani. Can ƙarshe ƙarshe za ka haɗu huwa, za ka haɗu da qul huwallahu ahad Allahu samad, ita ce ta ƙarshe ta 34 kenan. Da haka Ubangiji buɗe nan ce Allahu la ilaha illa huwa, babu abun bauta bisa cancanta illa huwa sai shi Allah. Wannan kalman tauhidi a Qur'ani, la ilaha illa huwa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana, la ilaha illa Allah, da ire-iren su in ka bi zaka isku kusan 37 a Qur'ani. Kalmomin tauhidi irin wannan tun daga ta farko yanda muka buɗe wancan na farko, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Ta biyu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. In ka je gaba zaka isu Imran, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nazzala alayka alkitaba. Da ka matsa a shafin farko zaka haɗu da huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha la ilaha illa huwa. Da ka matsa gaba zaka haɗu da shafi na uku, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul Hakim. In ka je ka matsa suratul nisa'i, Allahu la ilaha illa huwa la yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi. Zaka yi ta haɗuwa da su har ka je na ƙarshe, wa ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina al balagul mubin. Allahu la ilaha illa huwa wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sai na ƙarshe gaba ɗaya, rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakidhu wakila. Wannan sunan lafzul jalala na ayat tauhidi a cikin Alqur'ani haka zaka isko su. Babu abun bauta bisa cancanta. Ma'ana innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, waɗanda kuke bauta ma wanda ba Allah ba, ku sani bayi ne kaman ku. Fad'uhum, ku jaraba ku gani, ku roƙe su ku gani.
Ku roƙe su abin da ake roƙon Allah, ku gani za su iya. Falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha, zuwa ƙarshen aya. Za ka gani ba abin da za su iya. Ba Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay'in subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Can Allah yana cewa innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa hu, la ilaha illa Allah ko la ilaha illa hu, la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. An ce musu ku ce la ilaha illa Allah, ba za su ce ba. Ya tabbata a hadisi, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da al'umma shi, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Rabauta shine shiga aljanna. Wasu sun faɗa cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma ba su faɗa ba. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka faɗi wannan kalma har zuciyarsu. An ce wannan aya a cikin Alƙur'ani ta fi kowace aya. Wannan yana nufin cewa wani sashe na Alƙur'ani kenan ya fi wani. Eh, a Ƙur'ani akwai magana Fir'auna da Allah ya ba mu labari, ka haɗa ta da wannan? Ba daidai suke ba. In an ce wani sashe na Ƙur'ani yana gaba da wani, irin wannan ake nufi. Akwai inda tsatsa magana Allah ce, kai tsaye Allah ne ke magana, ba za ka haɗa ta da inda Allah ya ba mu labarin zancen wani kafiri. Ƙur'ani ne, amma wajen darajar shi ba za ka haɗa da inda Allah ne yake magana kai tsaye ba. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Allah shine alhayyu, rayayye, mai cikakkiyar rayuwa. Tun ka a ilimi babin tauhidi, wani lokaci shi yakan zo wa mutum ce yanzu fa an yi lokacin da Annabi Adam ne ko? Ce eh. An yi lokacin da ba Annabi Adam? Ce eh. An yi lokacin da an yi wasu halittu kamar yadda aka ce a Ƙur'ani kafin mala'iku, bayan kafin Annabi Adam a nan duniya? Ce eh. An yi lokacin da ba duniya ma fa? Ce eh. An yi lokacin da mala'iku ma babu su? Ce eh, ƙwarai haka ne. Shi Allah yana nan duk lokacin? Ce eh. To shi farkon Allah wai an bubbuba wannan tunanin shedan ke kawo shi. Da yawan ku wani lokaci za ku ce ɗaya yana zuwa ya ma wannan karatun. Wata rana Umar ɗan Khattab, wani Bayahudi ya same shi ya ce wai ku musulmai sai ku ce shedan yana sa muku wasu wasi, mu ya aka yi bai sa mana wasu wasi? Sai Umar ɗan Khattab ya ce kai ka taɓa ganin barawo ya je sata gidan talaka? Kaga amsa mai kyau. Kai ba Yahude, an ka mutu a Yahudanci bayan annabi ya zo ka gan shi ka tabbatar annabi ne, an ka mutu akan wannan tafarkin naka, ai ka yi halaka, ka yi asara. Da haka zuciyar kai ba abin da za a sata a ciki. Mummuni mai imani dole shaidan ya zo ya mai wannan dan ya samu mabiyi wanda za su tafi inda za su tafi tare. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sunayen Allah mafi girma a surori uku suke. A wata ruwaya aka ce manzon Allah ma ya faɗe su karara. A wata ruwaya aka ce wannan sahabin ya ce sai na bi Qur'ani in ga meye ya maimaici so uku. Ya ce sai na gano abin da ya maimaici so uku a wannan maganar da annabi ya yi wanda yake nufin sunan Allah mafi girma shine Alhayyu Alqayyum. Ɗaya a suratul Baqara ta 255, Allahu la ilaha illa huwa Alhayyu Alqayyum. Na biyu a cikin suratu Ali Imran aya ta 2, Allahu la alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa Alhayyul Qayyum. Na uku a cikin suratu Taha aya ta 111, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Shi yasa zaka ga wasu sun tashi addu'a sun daga hannu suna ya hayyu ya qayyum. Manzo Allah ya tabbata hadisi sallallahu alaihi wasallam, idan al'amura suka zo suka jagwale, har manzon Allah sallallahu alaihi wani lokaci a matsayin shi na bil adama abubuwa suka zo wani lokaci su mai irin wannan su taruwan, Allah sai ya dinga biya ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Manzo Allah yakan biya wannan abu ya zo irin wannan. Ya tabbata a hadisi wanda Imam Abu Dawud ya fitar da Sheikh Nasir Din Al-Albani ya inganta hadisin daga Asma binti Yazid.
Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sunayen Allah mafi girma suna cikin wuri guda biyu ne. Faɗin Allah da ya ce Allahu la ilaha illa huwa, ta ce alhayyu alqayyum, da kuma wanda yake cikin suratu Ali Imrana. Ɗayan ruwayar ita kuma ta tabbata a guda uku ne, wallahu ta'ala a'lam. Ya tabbata kamar yadda Imam Suyuti ya kawo a cikin tafsirinsa Ad-Durrul Mansur, manzo Allah da shi da mai tiri na Hada'iq ba Haiqur Ruhu war Raihan in ban manta ba, yana cewa Ali bin Abi Talib ranan da aka yi yaƙin Badar shekara ta biyu bayan hijira, 17 ko 18 ga watan Ramadan aka yi yaƙin Badar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana yana roƙon Allah. Lokacin da aka fara yaƙin Badar, Ali bin Abi Talib ya ce idan muka shiga filin daga muka yi fada muka yi fada, ya ce nukan dawo in tambaya ina manzon Allah yake, sai a ce manzon Allah yana can yana sallah. Ana yaƙi manzon Allah ya yi sujada. Ya ce in na zo in leƙo manzon Allah ya yi sujada yana cewa ya hayyu ya qayyum. Ya ce yana ta maimaita addu'a a ciki, na je yana ta biya lafazin ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Ya ce zai koma a ci gaba da faɗa, idan an gama in ya leƙo sai ga manzon Allah yana nan goshin shi na ƙasa yana ta ya hayyu ya qayyum, yana addu'a yana ambaton wannan lafazi na ya hayyu ya qayyum, la ilaha illallah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah shine alhayyu, rayayye, da'imul haya, rayuwar shi ta dindindin ce, azaliyan wa abadiyan, canjin da da kuma can ƙarshe. Allah shine farko shine ƙarshe, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Za a zo lokacin da za a busa ƙaho, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, bi ala'i rabbikuma tukadhiban. Walidhalik Allah yana cewa kullu shay'in halikun illa wajha lahu al hukmu wa ilayhi turja'un. Daka shi Allah shine alhayyu, rayuwa kishiyar mutuwa kenan. Duk halittun Allah sai sun mutu, ba wani abu wanda ba zai mutu ba. Dan Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha, banda zatin Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji shine alhayyu, rayayye wanda yake da cikakkiyar rayuwa. Wannan ayoyi na Alkur'ani sun tabbatar da wannan a wurare da dama. Wa tawakkal alal hayy allazi la yamut wa sabbih bihamdihi. Haka Allah subhanahu wataala ya ba mu labari, shine rayayye kuma shine ke raya wanda ya so. Allah ya ce fa qul nadribuhu bi ba'dihha kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Shi Allah shine yake rayawa. Ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin, zuwa ƙarshen aya. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'asahu. Allah shine ke rayarwa kenan. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulka idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Ubangiji na shike rayawa shike karɓar rai. Wancan mutumin ya ce shi ma yana yi, kamar yadda za mu ji in Allah yadda a karatun gaba kaɗan. Ilamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Da haka Allah shine rayayye, shike rayawa kuma. Allah ka raya. Alqayyum, Allah shine tsayayye, tsayuwa bisa zatinsa, sannan yake tsaye akan bayinsa. Muna da damuwa dukkaninmu, amma mantuwa ce ke damu. Wani lokaci idan damuwa ta zo mana, sai ka mutum wani lokaci tauhidin shi yana so ya fita ya bar shi. Abu ɗaya da ka dinga tunowa wani lokaci zai taimaka. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Wai bai wani lokaci wanda kai ba ma ka a duniya ba, aka zo zamani ya zo kai zauna a cikin cikin mamanka, yanzu an ce ka tuno zaman ciki ka iya.
Ka tuno lokacin da kake shekara 1 zuwa 2 zuwa 3, abin da ya faru, ka iya? Ɗazu da asuba muna karatu, na kalli wata yarinya za ta yi shekara 7, 8, na ce mata, "Ya sunan shugaban ƙasar Najeriya?" Shin ba ta sani ba. Na ce, "Kin huta, kin huta. Ke magana abinci ya yi tsada ko bai yi tsada ba, ke ba ma ki san shi ba, ki ba ruwanki." Abin da nake so in kai gare shi shine, dukkaninmu nan mun yi lokacin da muna rayuwa, wai ana shugabanci a ƙasa, akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa, akwai mai jujjuya al'amura a ƙasa, akwai 'yan majalisu. Mu da baka sani ba ma, kai dai kawai ka san rayuwarka daidai take tafiya. To dan me yasa sai da ka zama tiƙeƙe babba kake tsoron abubuwa? Yanzu da kake da hankali, kake da wayo, kake da ƙarfi, kake da dabaru za ka iya yi, yanzu ne kuma kake tsoron Allah ba zai yi ba? Ha ba ya ma a lokacin ka da hankali ba ka da wayo, sai yanzu ne kake da baki ma to Allah ka yi yau ma. To dan adam dai yana da mantuwa ne, amma in ba dan mantuwa ba, dan adam ko me ya taso mai na damuwa bai kamata ya damu, ya san zai zo, zai yi abin da zai yi kuma zai wuce, ba abin da ke dawama sai ikon Allah. Allah ya sa mu dace. Shi Allah shine alhayyu. Sannan wannan alhayyu din aka ce ɗaya daga cikin sunayen Allah kuma sifofin Allah ne na alhayyu da alqayyum. Ba a siffanta Allah, ba a siffanta wani Allah da alqayyum, tsayayye, ba wani tsayayye. In kuma kai ka san wani wanda yake tsayayye ne, faɗe shi mu ji waye. Ka faɗi aikin da yake wanda yake tsayayye a kai, sai mu tambaye ka, shekaru 20 da suka wuce ya hau kan matsayin? Shekaru 50 masu zuwa na gaba yana kan matsayin? Ballantana mu gane tsayayye ne? Babu. Amma Ubangiji tsayayye ne akan kan shi bisa zatin shi, sannan tsayayye ne kan bayan shi baki ɗayansu. Kullu yawmin huwa fi sha'an jalla fi ula. Ko da wace kowace rana Allah cikin zartarwa yake, ba abin da ya taɓa tsayawa bai tafi daidai ba, subhanahu wa ta'ala. Dan haka shi Allah shine al-qayyum. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi shuraka'a qul sammuhum wa anatil wujuhu lil hayyi al-qayyum. Wannan shi ma al-qayyum wasu suka ce haka ya maimaito a Qur'ani so adadin waccan kalmar, wallahu ta'ala a'lam. Haka Ibn al-Qayyim yana cewa walahul hayatu kamaliha fali ajli za walahul hayatu, shi Allah yana da rayuwa, cikakkiyar rayuwa, kamaliha, cikakkiyar rayuwa, fali ajli za, a dalilin hakan ne ma malil mamati alaihi min sultani, mutuwa ya zuwa ga wurin Allah ba mata da ikon wannan. Wai mutuwa ta je wajen Allah, ya Allah lokaci yayi kai ma. Mutuwa ta je wajen Allah ta tunkari Allah, ya Allah lokaci yayi kai ma. Wannan ba zai taɓa faruwa ba a tarihi. Wa kadhalika al-qayyum min awsafihi, haka kuma tsayuwa wacce ta dace yana cikin sifofi na Allah. Malil manami ladaihi min gishiyani, bacci bai taɓa kusanta Allah ba, subhanahu wa ta'ala. Wata rana, ko da ke ba mu kai wajen ba, kuma lokaci yayi aka ce, amma bara mu biya in ya so, ko za mu biya gobe ya zama maimai. An ce Annabi Musa wata rana kawai sai ya tambayi mala'iku, ce mala'ika Jibril, ina so in tambaye ka ne. Ya ce faɗi. Ya ce wai Allah yana bacci kuwa? Mala'iku suka ce Allah yana bacci, tambaya kake yi? Ya ce eh, yana so ne ya sani. Wannan tambayar dole sai an maida ita zuwa wurin Allah, dan Annabi Musa wannan tambayar ta ka ai sai dai Allah ya amsa ma. Bacci siffa ce ta tawaya. In mutum yana bacci bai sanin me ke faruwa da yana bacci. Duk abin da za a yi sai dai in an tashi ya san an yi kaza, ya sa CCTV kyamara ta nuna mai fada kana bacci an yi kaza an yi kaza. In sata aka yi aka wuce, akwai duk ko kai waye, akwai wata kai dai ka yafe kawai, ko kai Allah ya isa, amma ta wuce. Allah baya bacci. Da haka aka ruwaito a ruwaya cewa sai Allah ya ce da mala'iku yana so su riƙe Annabi Musa a gudanar da wasu al'amura na tsawon kwanaki 2 zuwa kwanaki 3 ba bacci. Misali a ce a yi ta tilawa a taura ko a yi ta sallah an dare ya yi. Annabi Musa Allah ya ce kakku bari ya bacci na adadin kwanaki 2 ko 3. Bayan an yi haka sai Allah ya ce to su ɗauki wasu kaman tulu ko tanda ko tulu haka, sai aka ce a ba Annabi Musa ya riƙe wa wannan daren, ya riƙe ɗaya a hannu ɗaya nan, riƙe ɗaya a hannu ɗaya nan, ba su dogara ga ƙasa ba, ya ɗan riƙe su su ɗaga. Da safe sai ba shi amsar Allah na bacci ko bai yi? Kwana biyu bai yi bacci ba. Dan Musa ƙarfe 10 dare misali, na Musa gingedi fa yana ta dukan shi, yi yake yana ajiya yana riƙe, yi yake yana riƙe, yi yake yana riƙewa. A'a, can ji kake tum, ɗaya ta fashi. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an samu matsala. Wannan ajiya Allah kenan. Allah ya ce in ajiye kashi, kuma ya fashi. Ya runguma ɗayar da kyau. Can dan da ma bacci ya tantsire shi, ya faɗi ya faɗa kanta, ta fashi. Bayan washe gari ya yi, malaika ya zo mai da saƙo, suka ce Allah ya mai magana yanda ya saba mai magana. Ya ce, ya Musa, ka tambaya shin ina bacci ko bana bacci? Wannan ita ce amsa ka, ni bana bacci. Lalle inda ina bacci, wannan halittun da na halitta, sammai bakwai, kasai bakwai, za su ruguje in na yi bacci. Tsarin su ba zai tafi daidai ba, za su yi ta karo da juna. Allah baya bacci. An ruwaito cewa wata ran Annabi Musa ya sake tambaya, ce wai ya Allah, me yasa kai baka da ɗa? Ce ɗa, ya ce shikenan. Sai aka ba Annabi Musa allu'uba, wani abin wasa haka. Aka ce ka je gobe ka zo za a baka amsa. Annabi Musa an ce ya je da abin gida, ɗan shi yana gani ya sa ihu, ya ce shi wannan abin wasan nashi ne. Aka yi ta ihu. Dan Musa ya ce wannan ajiya aka bani, kuma an ce gobe in mayar da shi za a ban amsa ne. Yaro fa kuka yake, ihu yake. Mata Annabi Musa ta ce to ka bashi mana ya yi wasa. Ya ce ke, wannan Allah ne bani ajiya. Ta ce yaro ne ba zai lalata ba, ka bashi. Ya ce kai na yaron nan can kuka ya kuka ya fara numfashi. Ya ce to tashi zauna ka ɗan riƙe ka wasa a hankali, kakka bari ya lalace. Can yaro yana wasa ji kake daram, abin ya fashi. Annabi Musa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. Shi ma an ce ya fa Allah ce mai ya Musa, shi yasa ba ni da ɗa. Ballantana ɗana ya zo yana kuka ya ce sai na yi mawana kaza ko sai na yi mawana kaza ko wani a ɗaukaka darajar shi bayan yaɓo ne. Allah ya ce ba ni da ɗa. Ya Musa lam alid wa lam ulad. Ya Musa, ni ban da ɗan, ba a haife ni ba kuma ban haifa ba. Ni kadai ne, inji Allah. Da haka la ilaha illallah. Allah shine wanda ya cancanta abota mai shi shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Mala'iku Allah ya sa su yi aiki ba dan ba zai iya ba, ma sai dan kafa hujja da kuma ƙara Allah. Sai ayar in Allah ya kai mu, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Abinda muka biya daidai Allah ka ba mu ladan sa, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Na'am.
Ta wannan ayar, idan aka sallame sallah za ka fara kanta sai ka kai azkar zuwa.
Shekara 7 baya da suka wuce, ba masallaci ɗaya da na sani face suka bi gaban masallacin suka liƙa wata tafgegiyar takarda wacce ke ɗauke da azkar, cewa a musulunce akwai abin da in mutum ya gama sallah ake buƙata kuma yayi. Haka annabi yake yi. Ana sallame sallah mutum zai ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam, minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Zuwa ƙarshe. A ciki zai biya ayatul kursiyu, zai biya falak, qul huwallahu ahad, falaki da nasi duk zai biya a ciki. Na'am. Babu laifi dan mutum ya samu rem wanda an rubuta ayatul kursiyu a ciki, ya sa ya zama kariya yake sawa ko ado. Ko ado dai. Inna a'malu bin niyyat, inna ma likulli imri'in ma nawa. To, ni salati ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Marasa lafiya a gidaje da asibitota Allah ka ba su lafiya. Masu juna biyu Allah ka sauke lafiya.
Akwai wani ɗan uwanmu muna tare da shi yanzu haka, akwai wata harka ta arziki da yake shirin farawa. Ya ce a sanya ƴan uwa su sa shi addu'a, Allah ya sa ya sa'a, Allah ya sa ya fara a sa'a, Allah ya sa farawan ya zama mai alkhairi. Dukkaninmu waɗanda suke da harkoki da suke, Allah ka daɗa musu albarka a ciki. Waɗanda za su farawa ne, Allah ka albarka a ciki. Waɗanda sun fara suna ciki, Allah ka daɗa mana albarka duka a ciki. Da yiwuwar in Allah ya kai mu ran Lahadi ƙarfe 10 safe zuwa 11 za mu yi muhadara ta ƙarshe da muka tsara da matan aure, kamar yadda muka tsara karatun baya da aka yi. Ran Lahadi ƙarfe 10 zuwa 11 in Allah ya kai mu ran Lahadi jibi gata kenan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.